Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. A shirin da ya gabata, ko in ce a darasin da ya gabata, mun ga yadda za mu ciro data daga cikin database namu. Insha Allahu a wannan darasi za mu ga yadda za mu filtering data ɗin. Abin da muke nufi da filter a nan shi ne yadda za mu ciro data amma based on condition, based on mu ce ga irin data da muke so mu ciro, idan ba irin wannan data ba kawai sai rijiya, a bar shi kawai gaba ɗaya. So ya ne za a yi mu yi haka? Ya ne za a yi mu yi haka? Shi ne zan nuna mana. Idan haka akwai za mu yi amfani da SQL syntax, ko in ce SQL query na where, ga ta nan haka. So ana ce mai where clause. So da shi za mu yi amfani. Kamar yadda na ce yanzu, select all from users, sai in zo nan in ce where. So wannan where ɗin condition ne wanda zai checking, zai ce to wani irin data kake, wani menene condition naka a nan. A nan sai in ce ni menene condition ɗina. So zan duba abuna in ga Yusuf Yusuf. So sai in ce a where last name, sai in ce last name ɗina dole kasance, zan ce where last name is equals to Yusuf. So duk wani data ɗin da yake cikin database ɗina wanda ƙarshen sunan shi, last name nashi Yusuf ne, so zai bani shi. Ƙa'ida kenan, zai bani shi. So yanzu bari ku ga, idan na koma zan ga iya Yusuf ne kawai, iya wanda last name nasa ya ƙarike da Yusuf ne. So ƙa'idan shi kenan, haka kawai zai bani shi direct kawai, where last name is equals to Yusuf. So sannan kuma misali idan a ce ina so in ɗauki in ce based on wannan abun age ne, based on age. Bari in duba a nan in ga age 93 ko. So 93, sai in ce based on age 93. In zo ni nan in ce where age, zan ce equals to, sai in sa 3, sai in sa 3 ɗina. So kar ku manta na faɗa muku a dokan SQL, idan za a rubuta SQL a cikin double quotation mark, idan string ne shine za a saka mai single quotation mark, amma idan number ne, wato integer, ba sai ka saka ba, ba sai ka saka shi a komai ba, zai yi. So kun ga ya ce no result. So ina jin bai kalli wancan abun ba. So bari in gwada saka shi a cikin wannan, a cikin. So duk da haka dai, ok, na sa 3 ne ashe. So ya kamata in sa 93 ne, ya kamata in saka 93 ne. So kun ga gashi ya bani guda biyu, ya bani rows guda biyu wanda age nasu is equals to 93. So kamar haka ne. So amma yanzun nan mun ga yadda ake amfani da shi direct. So wannan abun za mu iya yin amfani da shi a cikin duka syntax ɗin, a cikin duka method ɗin nan guda uku. Wato method na farko shine method ta hanyar amfani da MySQL object oriented. Zan zo in ce where, sai in ce last name is equals to Yusuf. So na gama kenan object oriented. Wannan zan mai da shi query, wannan zan mai da shi, tunda object oriented ne, wannan zan mai da shi query. Zan share wannan, zan share wannan kai tsaye shine zai zama result ɗina, tunda object oriented ne duka, bana buƙatan wannan. So bana buƙatan wannan, object oriented ne, zai je min direct. So wannan nayi object oriented kenan, wato direct, mai tafiya direct kawai. So gashi nan kun gani, gashi nan Yusuf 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 ya bani. So yanzu idan na ce kuma ina so in saka shi ba object oriented ba, ina so in saka shi a MySQL Pro, a wannan procedural ɗin nan mai amfani da function, zan zo in sa function ɗina MySQL, sai in sa in kira query ɗina. So da farko zan fara sa variable na connection ɗina ko, sai in ba da gap, sai in zo in sa variable na SQL ɗina. So a nan kuma abin da zan yi, zan zo in ce mysqli num rows. So sai in zo in sa result ɗina a nan. So wannan kenan.
Shi ma dai kamar yadda na yi a can, haka zan zo in yi a nan. Zan sa mysqli fetch association a nan, sai in zo in saka result ɗina. So kun ga gashi duka data ɗaya yake ta bani. So yanzu kuma sai na amfani da prepared statement, wanda shi ma hasali abin na kan shi ne tun farko muka canja. So ina so in koma, gashi nan hanyar amfani da prepared. Amma ku sani cewa akwai wani yadda za mu yi amfani da prepared muka ga dama, ba za mu sa value ɗin a nan ba, za mu zo mu binding value ɗin daga baya. So na faɗa muku shi prepared abin da ya sa ka fi amfani shi saboda gaskiya shi ya fi secure. So shi baka binding value ɗin lokaci ɗaya, dole sai ka baka saka value ɗin lokaci ɗaya, sai dai ka binding nashi. Yanzu zan zo in ce a nan, zan zo in ce zan sa question mark kawai, zan sa question mark. So misali na sa question mark ko, so zan zo ni nan, a zan zo wannan, zan ce stmt, zan ce bind param, bind param. So tunda dai muna neman string ne, zan sa s ne, amma da integer ne zan sa i ne. So sai in sa value ɗin, value ɗin shine Yusuf. So value namu is Yusuf. So ba zan je no, mun samu error ba. Oh, a nan dole sai dai mu sa variable, zan sa name kawai. Dole sai dai mu sa variable a nan. So na sa name, zan zo nan sai in creating variable mai suna name, sai in ce Yusuf. So yeah, so kun ga gashi zai ba mu iya mai wannan abun Yusuf ne. So sannan kuma sai mu zo mu ce to ma a Yusuf ɗin kuma muna so, kaman a ce muna so mu yi double checking, muna so mu yi double check. Abin da nake nufi da double check shine mu yi nima kaman sau biyu, mu yi where nima, mu ce dole mu sa condition guda biyu, mu ce condition ɗin sun kasance guda biyu. So za mu zo a nan, za mu zo mu ce mu sa and, kun gani, and, za mu sa and a nan, sai mu ce age equals to wannan question mark ɗin kuma. So a nan shi kuma tunda integers ne, tunda age integer ne ba string ba, zan sa i a nan. Sai in ƙara zuwa a nan in creating variable in bashi age. So a nan kuma zan creating asalin variable ɗina, sai in ce 23. So ba za mu gani a 23. To kun ga gashi ya bamu guda biyu. Kun ga a cikin Yusuf ɗin ma an ƙara tsefewa ya bamu guda biyu. So da zan so zan ƙara ce and id kuma again equals to 13, kun ga zai bamu guda ɗaya. Zan ƙara zuwa in ce and id equals to, zan zo nan in sa a creating id, zan ƙara saka integers a nan 13. Wannan zan mai da shi ya koma id. So kun gani ya ƙara ya tsefe shi kuma. So wannan kenan, ina jin gaba ɗaya darasin namu kenan akan yadda ake fitar da data based on condition ta hanyar amfani da where clause a MySQLi, a ko in ce MySQL, ta method guda uku wanda na nuna muku. Method na farko shine amfani da MySQLi object oriented. Method na biyu kuma shine wannan amfani da MySQL procedural, ko in ce function. So sai method na uku wanda shine wannan, kuma shine wanda ya fi cancanta a dinga amfani da shi, wato hanyar amfani da MySQL prepared statement. So wannan kenan a kan darasinmu na yau, sai kun ji mu a darasinmu mai zuwa.